Kai wani mataki wanda tsananin gaba da ɗan ƙungiya yake da ɗan uwansa ahlus sunna baya wannan gaban da ɗan ɗariƙa.
Haƙiƙa sharrin ƙungiya da ƙungiyanci ba zai taɓa gushewa ba, domin Annabi sallallahu alaihi wa sallama a cikin wani hadisi ya yi bayanin yanda wato ainihin al'ummansa za ta kasance ƙungiya ƙungiya, ya ce dukkanin waɗannan ƙungiyoyi suna wuta sai dai guda ɗaya. Wanne ne ɗaya? Ita ce abin da Annabi sallallahu alaihi wa sallama yake kai tare da sahabbansa. Wannan yana ƙara tabbatar da wato ainihin haramcin kafa wani ƙungiya a cikin addinin Musulunci, kamar yadda ayoyi a cikin Alkur'ani suka zo da bayanin kada musulmi su rarraba su zamto ƙungiya-ƙungiya kamar yadda Yahudu da Nasara suka yi. ‘Yan uwa masu ƙima, wannan ƙungiya da muke fama da ita take iddi'a'i ko take da'awar ita sunna take karantarwa, a yau ta sanya wani wato ainihin wala'i da bara'i tsakanin ahli sunna, tsakanin waɗanda suke ciki da waɗanda ba su cikin wannan ƙungiya. Ko shakka babu mun sani adalci yana da matuƙar wahala ga ɗan ƙungiya ya yi wa duk wani ahli sunna matuƙar bai kasance a cikin leman wannan ƙungiyar tasa ba. Inda zai yi wani kuskure ko na luga ko na karanta aya ko hadisi, to zai fito ya ce jahili ne, babu ba kuskure yayi ba, ba kuskure ba ne, wannan jahilci ne. Amma inda za a samu shugabansa na ƙungiyan ko mataimakin shugaba ko sakatare ko shugaban malamai daga cikin ƙungiyan nasa, a same shi da irin wannan kwaɓa, sai ya ce a'a, ai shi shugabansa kuskure ya yi, wannan ba wai wato ainihin jahilci ba ne. Wannan yake ƙara tabbatar da cewa ƙungiya tana tafiya ne tare da ƙungiyanci. Yau da za a ce babu ƙungiya, to za a nemi ƙungiyanci a rasa a tsakanin al'umma. Can kuma na ga wani wato ainihin tsohon ɗalibi a majalisin Dr. Idris Abdulaziz wanda ya gudu ya koma ɗariƙa ne, ya dawo ya izala ne, duk ba mu sani ba, amma sai na ga yana zagi da suka da cin mutunci ga wato ainihin majalisin Dr. Idris Abdulaziz da ma shi Dr. Idris Abdulaziz gabaki ɗaya. Duk da a nashi wautan yana yi ne da waɗanda ke karantarwa a gun, domin ya yi mafarkin a ce shi ne gaba-gaba a bayan dakta, duk da ya tsammanin Allah zai karɓi rayuwar dakta, zai zo har gida ya ba wa dakta haƙuri domin a sasanta. To amma Allah shi ya barwa kansa sani, sai ya sanya kuma gabanin dakta ya mutu, a shekarar da dakta zai koma ga Allah, sai dakta ya fito ya barranta da shi, ya ja layi da shi. Dama cikin ɗaliban dakta babu wani wanda duniya take masa kallon fitsararre ne, baya jin maganan kowa sai na daktan, kuma alhali shi kanshi Dr. Idris Abdulaziz, Allah ya masa rahama, wannan mai kunnen ƙashin baya jin maganansa. Yanzu haka irin abubuwa da yake yi na suka da cin mutunci da hayaniya, da yana jin maganan na gaba da baya yi, domin manya daga cikin manya, kai hatta daga cikin 'yan ƙungiya sun masa magana dangane da waɗannan abubuwa da yake. Saboda haka jama'a, wannan huce haushi shi yake yi, huce haushi yake yi da baƙin ciki da gilli da take ta dame shi a cikin zuciyarsa. Shi yasa ni ina ganin in dai ba Allah ne ya taimake shi ba, zai yi wahala har abada ya yi wa wato ainihin waɗanda ke karantarwa a majalisin wato ainihin adalci. Da ya buɗe baki ma ya ce duk yara ne, ya manta da akwai waɗanda sun haife shi, abokan babansa ne. Ko da yake abin da wannan bawan Allah ya yi, duk wanda ya san shi ba zai yi mamaki ba, domin tun mahaifin nasa yana raye ma. Ko da yake a bar wannan magana, Dr. Idris Abdulaziz yana ɗaya daga cikin wanda mahaifinsa ya ce masa, wannan dakta ka riƙe shi a matsayin uba. Ya mai wasilci da ya riƙe dakta a matsayin uba, ya bar wasiya akan in ya rasu ma Dr. Idris Abdulaziz ya yi masa sallah. Amma kaga abin da ya ƙarshe, sai aka gan shi a shafin wannan zindiƙin ɗan Ghana, ya je yana zagin dakta tun dakta na raye.
To kaga magana malam ya tabbata, abinda suke gadar da wa 'yan kungiyansu saboda kungiyanci shine duk wanda ba nasu ba, to duk gaskiyansa za su yake shi, in kuma nasu ne, duk ƙaryansa to za su bashi, za su goya masa baya, kuma za su bashi kariya. Allah ya sawake, Allah ka raba mu da ƙungiya da kungiyanci. Kungiya ta zama masifa a cikin ahlus sunna. Wallahi ba masifar da take wahalar da ahlus sunna tun farkon fara da'awan sunna daga baya da aka zo, wallahi ba masifar da take wahalar da ahlus sunna irin wallahi tallahi matsalar ƙungiya. Da za a bar mutane su yi addini sun fatan kowa musulmi, da an zauna lafiya. Ba wata ƙungiya da zaka yi da aka nasabta kanka zuwa gare ta, da an zauna lafiya.
Allah ya gane da mu gaskiya. Malam ya ce me yasa ya ce ita matsala ce wacce tana iya jawo fada da yaƙi da matsaloli tsakanin al'umma? Yace li'annaha mu'assasatun ala al-batil, saboda so da yawa zaka samu ƙungiyoyi wanda suke fada da musulunci, su an gina su ne akan barna. Su kuma ƙungiyoyin da aka ƙirƙire su a cikin musulunci, zaka samu wanda suka ƙirƙiri ƙungiyan da kyakkyawan niyya da farko suka yi, amma daga baya fa khalafa min ba'dihim khalfun adaa'u salata, sai wanda suka biyo baya sai suka mai da shi harkan kasuwanci, sai suka mai da abun hannun jari. Yawa, su wayancan sun saka shiya, to su kuma yanzu su amfanin shiyan, lokacin cin amfanin shiyan yayi. To shine abin da ake fama da shi. Malam ya ce to idan ka duba wanda suke wajen musulunci, zai zo ya karshi wanda suke cikin musulunci ma yana gaba. Ya ce fa shiyu'iyyatu, ƙungiya da tawaga wanda ake kiransu da suna shiyu'iyya, me aqidar su, me matafiyarsu? Matafiyarsu shine tunkiru wujudal khaliqi, suna inkari ne akan samuwar Allah, akan babu ma Allah gaba ɗaya, akan ba Allah. Wa tuharib, tunkiru wujudal khaliqi subhanahu wa ta'ala, suna inkari akan samuwar Allah maɗaukaki. Duk irin alamu da Allah madaukakin sarki ya saka a nan duniya wanda suke tabbatar da akwai shi, suna inkari akan wannan, suna inkari akai. Wa tuharibul adiyan as-samawiyya, suna yakan addinai, addini ko addinan annabawan da suka gabata wanda Allah ya saukar daga sama, suna fada da wannan addinan. To kaga wannan ita ce iyakar barna ta hanyar da mutum zai wayi gari yana ganin ba Allah. Har yanzu akwai masu irin wannan aqida. Ka manta an taba yin wani wai shi dan jahannama? An taba yin wani wai shi dan jahannama, shi ba na inkarin babu Allah ba ne gaba ɗaya. To shi yasa kaga fitinar aqida da kake kallanta, ideology never end, in ji Hausa, in ji Turawa. Idan ideology ya zama ya shiga cikin al'umma, to baya mutuwa, sai dai ai modernizing ɗinsa. Yan Maitatsine, ideology Maitatsine ne ta canja kama ta zamo me da'awan Qur'ani zalla, amma asalin fikirar, tunanin, addinin, matafiyar irin na Maitatsine ne. Ina ba ta gane. Dan har ɗaya daga cikin malamansu ya yi subun da baka yi, Shek Ismail Kashina ya yi tsubun da baka, ya ce su abin da aka yi wa Madumar wa arni, kakansu Maitatsine kenan, wanda ya fara sabbaba fitinan yaƙin addini a Najeriya, ya ce abin da aka masa zalunci ne, kuma ba za su gushe suna cewa an zalunce shi ba. Ya faɗi wannan maganan a lokacin da mai bi hala ba shi da tarihin yaya gwamnatin Najeriya take kallon Maitatsine, ba da wayewa akan haka. Sai daga baya sai lauyoyi suke haska masa ɗan jamfa da yake ciki tsakaninsa da hukuma. Matukar wannan ita ce aqidan da ya ɗauko, to babu shakka to akwai case tsakaninsa da hukuma, dan dole a kira shi ya zo ya mene, ya yi bayani, dan ita ce aƙida ta farko da ta fara sabbaba matsala a arewa na yaƙi akan addini. Kaga ba za su bar shi ba. To daga baya sai fahimci hatsarin maganar da ya faɗa, sai ya dawo ya zo ce wannan maganar da ya faɗa ya janye ta, amma asalin gaskiyarsa ya take? Wallahi maganar farko ne.